Eh, je ka.
To dan jira nan kai ne.
To bismillah.
To kamar da yadda ne muku bayani, suka shigo gida suka dinga bugun yaro na, suna ina babanka? Kamar su ta ji ana bugun yaron ta tada ni. Suka shigo gidana aka buɗe masu ƙofa. Matata ba ta sani, ta tsammanin ko sojoji ne suke bugun yaro na. Ta je ta buɗe masu ƙofa suka shigo. Suna shigowa, ina mijinki? Sai ta ce gashi can. Na ce masu ga nan, ni ma na amsa su kafin ta ce ga inda nake. Suka zo suka ce kuɗi suke so. Na ce akwai kuɗi. Na ɗauko naira 700,000 na ba su. To na ba su wannan naira 700,000, sai suka ce za su kashe ni. Dan aiko su aka su kashe ni, ba kuɗi na ma suke so ba. Na ce to ta kashe ni ta gaba ne ko za ka kashe ni ta bayan da kake so in juya ma? To da na yi wannan magana sai ya kama hannu na fidda ni waje. Daga na ce to mu ba za mu kashe ka ba, amma za mu tai da kai ka fanso kanka ka dawo. To a nan gurin ne matana ta biyo ni muka tafi. Muna cikin tafiya suka ce banda ita, ta ce ita ta biyo ni dai ne. Ta yi tsaye, ita bata koma ba, ita bata biyo ni ba. Saboda haka kawai sai wanda daga cikin sai ce a tafi da ita. Suka zazzage ta suka tafi da ita. So haka muka tafi, ba mu zame ko ina ba sai ƙauyen da suka aje masunan su can gaban Bugaje cikin ƙaramar hukumar Jibiya. Muka je can wajen ƙarfe 6 na safe suka ɗauke mu, muka yi ta tahiya, muka yi ta tahiya, ba mu tsaya ba inda za su aje mu. Inda suka aje mu suka ɗaure mu da sarƙoƙi sai cikin wani daji. Kuma sai na fahimci cewa wannan dajin ba jihar Katsina ba ne, jihar Zamfara ne. To muka kwana, aka wayi gari aka zo wajena suka ce Alhaji, kuɗin fansar kanka za ka ba da da matarka, amma oganmu ya ce sai ka ba da naira miliyan 30. To muka yi ta ciniki da su dai miliyan 10. An shirya za a ba su miliyan 10, ruwa ya taso. Su ma can inda aka je mu an yi ruwa, wanda za su kai miliyan 10 nan suka dawo gida. Washe gari da safe suka zo su kidnappers ɗin suka ce min to an kwana, saboda haka sai ka ƙara miliyan 1. Na ce ba damuwa. Na sake buga ma 'yan uwana wanda na ce su kai mana kuɗin, suka sake zuwa suka ciro miliyan 1. Aka je aka ba su miliyan 11. Na kama hanya na to kaji yanda abin da ya kasance a taƙaice. Insha Allah. To kaji
Ya yanayin shi wannan wuri yake?
A yanayin gurin gaskiya akwai ban tausayi, amma abin da ya sanci akwai ban tausayi wanda aka kai gurin da yanayin da suke, especially matar da suka ɗauke mu da ita tana da yarinya wadda bata wuce wata 5 ba. Za ka za a ma yarinya pampers sai dai a ƙulla leda, wannan baƙar leda da ake ɗora cefane da ita ake mata pampers, ba kuma wanka. So amma alhamdulillah mun kwana mu biyu gaskiya sun nemi ma ni in zan yi wanka har kaya ma za su bani, suna da kayan da akwai wanda tsayin mu ya zo ɗaya da shi, suka kawo mana kayan riga da wando in yi wanka in sa. Ni ce musu a ba komai, ai tun da gida zan koma yau zan tafi ba wani abu. Suka ce Alhaji kai kwalliya ka tafi gida a ganka ma alama baka sha wahala ba. Waɗanda suka ba mu hayan mu kashe ka su ganka ka koma cikin hidimarka. To ka jin da muka yi da su.
Allah sauƙi.
To amin, amin, na gode ƙwarai. To amin.
Wuce kawai. Allah ya sauke.
Sunana Sa'adatu. Sa'adatu Turaki.
To can inda suka kai ku gidaje ne ko me?
Sai da muka yi tafiya sosai sosai sosai, kuɗin da suka ɗiba a nan ya ba su 700,000 ɗin, suka zauna a wani wuri kafin wa'ancan da suka tura su je su kwaso na shola ɗin su taho. Suna ta waya da su da Fulatanci, ba za mu san abin da suke cewa ba. Suka kai mu can wani wurin ƙorama can, ni dai ba zan iya cewa wallahi ga wurin ba. Suka ajiye mu a wurin, suka ƙirga wani, suka ce ka tabbatar kuɗi sun cika? Ya ce kuɗi sun cika. Suka ƙirga wannan kuɗi suka mai da shi cikin robali ɗin shi, suka ɗaure suka ajiye. Sannan sai ɗaya daga cikinsu ya ga ina kakkarwan sanyi, su ce sanyi kike ji? Na ce masassara nake ji. Sai ya ce a cikin kayan da aka ɗauka na ɗana sun ɗibi kayan shi na sawa, a bani riga in sa. To shine suka ɗauko suka ce ba jakan a yana hannunki. Shine sai suka bani jaka, na buɗe na ɗauko rigan shi guda ɗaya na sa a jikina. So ina sa rigan ma sai ga su wa'incan sun kira su a waya sun ce musu ga su nan sun zo. Suka yi musu fitila yadda za su gane. Suka yi musu fitila yadda za su gane ga inda suke. Sannan suka zo aka haɗu da mu nan muka ci gaba da tafiya. To ita matan da suka ɗauko ta can tana kamar shi Having difficulty in breathing haka, tana wani irin numfashi. So dan ita ma din can suka ce idan har bata tashi ta tafiya da kafafunta ba, za su harbe ta, za su kashe ta. To ta ɗan yi dai ƙoƙari, suka zo ga yarinya a hannunta, sai na karɓi yar, na goye yar, na ce to muka ci gaba da tafiya. Muna tafiya, sannan daga nan kuma dai cikin dajin dai muka ta shiga, muka ta shiga, sannan suka kai mu wani wuri inda mashinan su suke da wasu akan mashinan.
Suna jira.
Suna jira. Ana ta ba sa ma mashinan iska, irin abun hura iska ɗin, suna ta sa mashinan. Suka gama sa ma mashinan iska, sannan aka ce mu kwakwanta, kowa ya zube. Ni saboda ina da goyon wannan yarinya in zauna, na zauna, amma kowa ya yi ƙasa da idanun shi. Suka gama fulatanci, suka gama abubuwan su, suka tattaka wanda za su tattaka, suka gama maganganun, sannan suka ce to kowa ya tashi hau mashin ɗaya. Su suna gaban mashin ɗin, wani na tsaki, mu muna tsakiya, wani na biye da mu a baya. Su maza aka rarrafe musu idanu, mu dai mata ba a rufe mana idanu ba. Sannan sai aka hau tafiya, ana ta tafiya, ana ta tafiya, ana ta tafiya, ba mu sani ba har suka fara cewa gari ya fara, suka yi magana da Fulatanci, gari ya fara wayewa. Ana ta sauri, ana ta gudu, ana ta gudu, sai da aka je kuma wani wurin wasu duwatsu, duwatsu irin manya-manyan duwatsun nan haka. Sannan aka ce suka yi horn, sai aka tsaya aka huta. Bayan an tsaya an huta, suka ce duk mu sassauka, muka sassauka, muka aka gama hutawa. Sannan sai wannan kuɗi da ya ba su, suka je suka rarraba shi, aka babba kowa nashi wannan 700 ɗin. Sannan suka dawo suka ce to a sake hawa mashin ɗin kuma a ci gaba da tafiya. To ba mu dai muka kai inda suka kai mu ba, ba mu muka kai ba sai la'asar. Sannan suka kai mu.
To ya wurin yake can ɗin?
Wallahi ni dai ni ido na biyu ina ganin hanya, amma wallahi ba zan iya ce maka ga hanya ga inda aka ba a faɗa ƙasa.
A inda suka kai ku suka aje ku.
Wani bukka ne haka a daji, bukka ce irin na Fulani. Suka je suka ajiye mu a wurin. Sannan suka ce to wani ya ce bari ya je ya kawo mana abinci. Wata mata mun tadda wata mata guda ɗaya, wai ita ma an kawo ta, yan uwanta duk an ka karɓi fansan su, ita tana na satin ta ko uku a wurin. Aka ce ta fito ta mana sannu da zuwa. Ta fito, ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mana da muka zazzauna. Su mazan aka sassa musu chain a ƙafafunsu. Sannan suka je suka ɗauko katan ɗin taliya da manja galan da magi, suka ce da ni da Alhaji da ita wannan matan mu kaɗai za mu dinga cin wannan taliya da manjan da suka kawo. Su kuma sauran tuwo za a dinga yi da safe, mutanen su suke yin tuwon da safe da rana da daddare, su shi za a dinga ba su suna ci. In gari ya waye sai su ce min ni da wacce matan mu tashi mu ɗora, sai mun ɗora ma mun gama namu taliyan, sannan sai mu wanke musu tukunyan, sannan sai su zo su ɗora nasu tuwon. Shi za mu ci da safe, mu ci da rana. Ni dai ba na ci, in muka dafa dai so ɗaya dai ba mu sake dafawa gaskiya. To ka ji yadda aka yi. Sai kuma ran da suka in za su yi magana da shi a waya, za su ɗauke shi su tafi da shi inda network yake, ba network wurin. Su tafi da shi su je su yi magana shi, su cire mishi kacan, su je su yi magana shi, su dawo da shi. To sai ran da kuma aka ce an haɗa kuɗi, suka ce an haɗa kuɗi mu shirya. Suka fita da mu suka kai mu wani tsakiyar daji suka sake ajiye mu, sai da aka ce an ba da kuɗin. Sun karɓi kuɗin a hannunsu, sannan suka sake hawa da mu mashin, sannan aka fita da mu titi inda za a tafi da mu, za a dawo da mu gida. Amma ni ba zan iya ce maka ga wani wuri ba ne, ga wani dajin ina aka kai mu, wallahi ni dai ban sani ba.
Allah ya sauwaƙe hanya.
Amin, amin.
Allah ya sauwaƙe.
Amin, amin.